Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda muka saba, to why no light for Naija? To kan wani ya ce an buga mai wata a cikin duhu fa. Wuta aka ɗauke, to wuta kuma daga nan ofis headquarter. To kamar yadda muka saba, yau ma akwai fili na matar aure, ko kuma in ce na matan aure ku au me zan ce kai tsaye ne ma tukunna. Akwai wa'anda ina ganin ina fama-famansu yake abin layi ne, to in aka fara ina ga za a daɗe ana ɗan yi. The face akwai kuma, ko da ke akwai lamba a jiki, haka haka zan rinka ɗanyowa. Eh, wannan ita ma Allah ya kawo lokaci za mu zo mu gabatar da shi. Sannan kuma akwai ta biyu, mutanen ina zan ce muku a wannan garin Maiduguri. Sannan kuma akwai haka haka zan ɗan rinƙa yi in jono kaɗan, kada wani ya ɗauke lamba kuma a je. Akwai su dai da dama. To kamar yadda muka fara, kafin na ishe ku da surutu, zan so ku yi sallama da su. Yau guda biyu za a yi saboda akwai an tara, me ake cewa, saboda gosulan da muka haɗa, saboda mun tafi hutu a sallah kuma an dawo ana shagalin bikin sallah. To mun haɗa gosulo, yanzu mata guda biyu biyu za a rinƙa yi. Da fatan za a yi abin cikin tsari kuma Allah ya bawa mai rabo da kuma wanda wannan abu sai fa riƙe mun ko. Allah ya ba mai rabo da kuma wanda aka yi domin su su gani, ba wa'anda za su zo su yi ta doguwar soyayya ba. Da farko muna jan kunnen masu yin soyayyan nan doguwa da wannan tsari ba nasu ba ne ba. Da kuma wanda bai tashi ba ma, ina ga sai nan gaba zai fara gini, ya fara soyayya, ya fara waye, yana ya siyi fili, ku je ganin a tafi ganin fili. To akwai abubuwa daban gaskiya, wannan na immediately ne su ma kuma yadda ba su da buri, ba su da wasu dogayen buƙatu akan mazan. To yau akwai ɗaya Hajjaju, sannan kuma akwai ta biyu ita ma, ko da yake ba zan ba ku sata ansa ba, da fara zan so a yi sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, jama'an musulmai, ina ma kowa barka da sallah da kuma fatan alheri. Da farko dai sunana Nana Khadija.
To an gana na Khadija. To the first, the two, ke kuma you are return and here yawwa. Ke da nan yawwa, sai ku zauna ta nan ba.
Assalamu alaikum. Sunana Hafsat Muhammad. Ina taya ku barka da sallah da baki ɗayanku.
To kun gana na Khadija, kun ga Hafsat Muhammad. Da fatan muna roƙon wanda Allah ya sa ya ga, ko da yake akwai wata tambaya da ya kamata rinka shigar da ita a nan wannan dandali, kamar wata ku za ku gaya mana karatunku. Ku zauna mana. Sai mu dawo kanki Nana. To a wanne karatu kika tsaya ko kuma meye wannan ɗinki, level ɗinki yanzu?
Ni gaskiya a secondary na tsaya, kuma aure nake son yi.
To ke kuma?
Ni ma gaskiya a secondary na tsaya. Ba abin da nake so yanzu kamar aure.
To masha Allahu, muna godiya ga Allah da ya ba mu dama, kuma ina sanar da al'umma wadda muka yi a shekaran jiya ce ko yaushe ne, shekaran jiya ne, To akwai mijinta shi ma wanda, ko kuma in ce saurayinta, wanda ya zo ya tafiyayya shi ma daga Maiduguri, ya zo ya bi duk hanyoyin da ake bi domin ya nemi aurenta, kuma magana ta yi nisa, alhamdulillah ita ma ta samu miji. Saura wa'annan su kuma ga su nan guda biyu, wataƙila mu samu masu aurensu a wannan 'yan kwanakin a iya satin nan, wataƙila kuma a iya yau ma, saboda akwai wa'anda na san ba da wasa suke maganan nan ba. To ke kuma wanne irin kalar saurayi kike so, ko kuma wanne irin miji kike nema Allah ya baki?
Gaskiya ina fatan Allah ya bani miji wanda zai riƙe ni da amana hannu biyu. Ba mai dukiya ba, mai zuciya.
To kina son a me yake tuwaris yake, ko kuma a me yake mai mata ko kuma mara mata?
Ha, ni ko yana da mata ko bai da mata duka ɗaya suke a wurina, saboda da shi zan zauna ba da ita ba.
To ke kuma, ke fa na ga kwafar ra'ayin ta kike, ke ba ki da ra'ayin kanki ne?
To, ni dai irin mijin dai da nake so, dan Allah kar ku min dariya, ina so dai irin fine boy mai gemu, kamar dai ina da me zan ce ma dai, mai tsayi, yana da ɗan tsayi, kyakkyawa.
Mai gemu.
Mai gemu gaskiya. Kowanne.
Ke ba kin fiye ra'ayi, yanzu kin shigo da wani tsatsauran ra'ayi.
To ƙalubale ga masu gemu.
To da fari yanzu za mu ba da lamba, sannan kuma ina ga a cikin ku zai wahala ina ga wata bata fi wata tukwici ba. Sannan kuma akwai wa'anda su ma mazan ga su nan kowanne da irin nasa ra'ayi. Domin taƙaita abin ne gaskiya, saboda tun a nan a samu maslaha. Kun ji na farko ilimin sakandare ne da su, to kuma ban tambayi na Arabi ba.
A na Arabi alhamdulillah na sauke.
Kin sauke ko kin haddace?
Na sauke dai, ban haddace ba.
Kin sauke?
Eh.
To ke kuma fa?
Gaskiya ni ma tun 2015 na sauke Qur'ani, alhamdulillah.
To fa madalla, kan fa kuma a zo a yi mun waya a ce malam ya kuma an aura aure yanzu gashi ta kasa biya. To masha Allahu, masha Allahu. To yanzu abin da muka saba za mu ji muka mutane nawa ne, saboda kun rikita su yau, su mutanen wasu za su ce an rikita su. Maimaita mana sunanki.
Nana Khadija.
Ke kuma?
Hafsat Muhammad.
Yanzu a ciki wace ce muga za ta fi kasuwa, wadda mutane yanzu haka suke kaguwa, suka kagu su samu lamba domin a zo a tattauna a sha biki? Wataƙila Nana Khadija, wataƙila
A'a, sai dai Nana Khadija.
To Ga to yanzu bara mu ga lambar wa ake so a fara bayarwa kafin a zo gaba da ɗayar ita ma tukunna.
Ko Hafsa ba?
Bara mu gani, akwai wanda ya ce Malam Lawi Suleiman ina ba da gaisuwa. Ok, akwai Sunusi wanda ya ce Allah ya sata alkhairi ko menene. To rubutun ne ya ne, ko har yanzu ba a gama azumi ba ne? To kamar yadda muka saba, ko ba haka ba? Ok, ga wannan Hassana Hassan, ok, Hassan Salihu ko Hassan. Akwai Sani ya ce ina son ɗaya don Allah amin ƙasar Algeria, don Allah a turo min lamba, ina da gemu. Ok.
To mai gemu.
Har na ji kunya.
Kin ji kunya?
Wallahi har na ji kunya.
To yanzu ke nawa ya kamata a bayar tukwici? Ke kuma nawa ya kamata a ba da tukwicin ki?
Tukuici.
Eh, ai ba zan ba da lamba ne aka free get data ma.
Eh, to gaskiya darakta ya kamata ka sassauta musu, su kuma su san me za su yi a kai.
To dubu nawa, 100,000 ko 50,000?
Eh, to 50 ɗin dai ka san yadda.
Wannan kin fiye son kuɗi ma ke. Ta ke kuma fa?
Ni gaskiya tunda mai gemu ne 200,000.
To wani zai ce ya ware 200 domin auren, kuma yanzu ya ga 200 za su tafi a nan.
A'a, to an raba, an raba. Yanzu abin da za a yi, tukwici kawai a mai da shi naira dubu goma.
Nana Khadija Ga wani Nana Khadija.
Eh, saboda sunanki ne ba kin fiya wannan. Gashi nan dai gaskiya malam, na ga kamar kai ma kana da gemu wallahi, not ka ƙara da Hafsat mana. Ai to gemun na ai mai tsayi ta ce na ai short ne.
Ba irin nashi ba.
Eh?
A'a, ba irin nashi ba. No, no, no.
To ga wanda dai ya ce Ahmad Ali 10,000. Ok, to ba matsala, ba yawa. Sannan kuma ina ƙara sanar da ku cewa idan bidiyo ya kai kamar 24 hours, gaskiya to ina tunanin kada mutum ya ce ya zo domin neman auren wannan, saboda abin immediately ake yin sa. Ko ba haka ba? Allah akwai wanda ina ga muna kashe live ɗin nan na ga harka ta dira, sannan kuma na ba da lamba na ji magana, shi yana ma shirin tahowa zai yi. Zai taho domin da gaske yake su tattauna, idan an samu an dace ya turo magabatansa kawai a ɗaura aure, shi a shirye yake saboda mai ɗakinsa ce ita ma Allah ya mata cikawa. To yanzu kuma ba magana tsaye-tsaye ko? To matan fa da yawa wasu fa a hanya da zaka gansu suna ta tafiya, wallahi da zaka ce waya tsaya, me sunan ki, auren ki zan, wallahi munna za ta yi, ko ba haka?
Ni ce number one ɗin
Gaskiya ne wannan.
To shi sa yanzu aka ƙara shigo da irin wannan tsarukan domin ko akwai mazan da za su ga kai wannan ko tana da aure, ko kuma wannan kai in na mata magana mari na za ta ko wani waye. To ga hanya ce mafi sauƙi wadda za ka gani ma sai ka zaɓa ko ga to ga menene zan ce ko ga to kamar yadda muka saba, da farko za ka yi min magana ta lambar WhatsApp ɗina da zan bayar kamar haka, sannan kuma dole sai an bani tukwici na na data.
Haka ne.
Kuma ba mutane ake so a yi da yawa ba, mutum biyu uku alhamdulillah, saboda akwai wasu ma da za a yi insha Allahu jibi, kuma su ma guda biyu ne, kuma su kuma da za ku gan su kan ce mutum ma ya fiye fayar ruwan ido, don zai iya cewa kai wannan bari mu ga sai na ga na jibin sannan zan ƙara ɗauka. Da farko za ka yi magana ta lambar WhatsApp ɗina, amma sai an sa fa tukwici ba wai
Ga wani nan ya ba da tukwici mai cewa yana son Gyale.
wane ne? Ina son mai gyale blue. To eh, ka biyo tsari, kina tsaya tukunna, kina yin WhatsApp ne?
Tukwici. Eh, ina yin WhatsApp.
Ke kuma fa?
Ina yi.
To alhamdulillah, kaga immediately ma yanzu haka kuna kan online kenan.
Eh, muna kan online.
Tabbas muna kan online.
Ke fa?
Ni ma ai yanzu ma haka ma ina kan online. Ni da nake neman mai gemu? Ah, gaskiya ina kan online.
Ni ba wallahi ba na son yanzu mutum ya turo ta WhatsApp ya fara da Allah tambayan min karatunta, da Allah tambayan min menene, duk wani tambaya mun gama, kuma duk wasu abubuwa da ya zama dole mun fito da su a nan mun yi wannan bayani. Abin da za mu yi shine a taƙaice za ka ba da tukwici na naira 10,000 da kuɗin data da tukwici na. Ni kuma zan baka lambar waya da lambar WhatsApp da kuma fatan Allah ya sa da kai za a yi shagalin biki, da fatan hakan da aka biyo kamar yadda muka saba ya zamto tsari. Mu fa da muka haɗa wannan mu'amala ta auratayya ba fa biya aka yi ba, tukwici ne da farko, akwai kuɗin data, akwai kuma ɗan na kuɗin man mota, ko ba haka ba?
Haka ne.
To ai ruwanka ne in ka sako ma miliyan guda ma zan ce to wannan fa ina ga karfa karfa za a yi, ko ba ta so fa sai zan musu auren dole dan ni ma ni ma na zama waliyinsu, saboda duk abubuwan da kuke ganin muna yi wallahi kafin mu zo ga live ɗin nan akwai hanyoyi da dama tsaurara da suke haye screening kafin
Ai za a yi wuf da mu.
Wani yana tambaya wai jibi da wani lokaci ɗan ruwan ido ne.
su zo ga nan gurin. Wa?
Wani wai jibi da wani lokaci.
Jibi. Dama da na faɗa akwai masu ruwan ido da za su ce bara sai mun ga na jibin nan. Wani waye yake cewa wai anya wai ya ga wata a zaune wai ba gurguwa ba ce, na ce to a nan ma wani ya ce to akwai gurguwa.
Ah, a mu kan ba gurguwa a ciki.
Allah.
Wani ma ya tambaya?
Mm.
To ko so yake mu miƙe tsaye? To babu gurguwa a ciki.
To zauna, zauna, ke ba miƙe.
Ni ma ba ni ba gurguwa bace ba.
To Ga lamba ta WhatsApp da in ka sanya tukwicinka, ko da yake ma in ka sa ai na gani akwai wanda already suna da ma account ɗina, kawai dai da jaɗat sai ce ai kaza. Akwai wanda fa yayi guda biyu ma na ce a'a, ba sai an gama ɗaya tukunna. 08067009999 ita ce lamba ta WhatsApp, amma fa ba fa nasu ba ne ba. Lamba ta ce da sai ka turo hoton ɗaya daga ciki ko ka faɗi sunanta da shaidar cewa ka biya tukwicin nan. Saboda abin da ya sa da muna ba da lambar waya direct, sai ka ga wanda ma kawai ɗan an samu bonus ne ya sa kati ya samu bonus a cikin waya, sai ta kiraye kiraye, dama neman lambar kira yake. In ya rinka bugo waya sai ka sa mutum ya kashe waya. Sannan kuma abu na biyu, wani kuma kawai saboda ya ga waye zai ta bugo waya ya sa ₦100 ta damunta da surutu. To wannan sira ɗin ma na 10,000 ba ƙaramin aiki ba ne ba. Dan ka san a cikin mutum 100 sai an zaizaye mutum 95 ko 98. To haka ne ya sanya aka ƙara wannan doka ta ci gaba da aiki. Sannan na biyu, ga namban account wanda za ka saka wannan tukwici na 10,000, 0122658771, GT Bank, Hafizu Uba. Akwai wani da ya ce min ya ga an yi depositin ɗin lambar account da yawa a kai, ya rasa wanne ne kuma ya yi amfani da wani. Na ce masa to gaskiya in baka duba page wanda muke amfani da shi kaga da shi aka yi comment lamba ba, to za ka sa a wani guri kuma wanda sai dai mu taya ka jaje ko ba.
Gaskiya ne.
Saboda rikici ya ga amarya zai kirkir ya ji ya sa a wani guri. To na farko sai ka ga sunan da yake da jikin wannan page ko kuma wannan page shi ya comment da shi, sannan za ka saka ka turo min tela ta WhatsApp ce da cewa kai ka biya, ko ka kira ni da layin ka ka gayan suna sai na baka address da lamba. To da haka nake cewa wassalamu alaikum. Me saƙonki na ƙarshe?
To saƙona dai ina muku fatan alkhairi, sai mun ji ku.
Ni ma ina muku fatan alkhairi, sai mun ji ku, mun gode.
To wassalamu alaikum. Akwai menene waye? Sule Ibrahim, turo account number.
Gashi an
Ai gashi nan an saka Malam Sule Ibrahim Garo yake ko Garo. Akwai Aziz daga kuma akwai magana ɗaya ba ko akwai mutanenmu na Algeria, Libya, wani zai ce yana Saudiya, wani yana Sudan, wani yana waye. Ban sani ba shin kuna da ra'ayin zuwa wannan ƙasashen aure ya kai ku ko kuma ya abin yake?
Ah, ah,
Ai babu inda aure baya kai ƴa mace.
A'a, tsaya tukunna. Hmm?
Babu inda aure baya kai ƴa mace. Mu dai fatan mu miji na gari, ba wai nisan gari ba.
Allah. To ke kuma fa?
Kamar yadda 'yar uwata ta ce, normal ne. Ba inda ba zan iya je ba. Saboda ni ba abin da nake so a rayuwata sai aure. Duk wanda ya taimaka ya aure ni, to ai ya gama mun komai a duniya.
Wanda zai aure ki da zuciya ɗaya ba. Ni dai fata na kenan. A riƙe mu da amana don ba ma son auren je ka ka dawo. Shi yasa duk a kullum muke fatan Allah ya ba mu miji na gari.
Yauwa shine. Ba miji na gari.
To masha Allah, gaskiya dole ni anya ma to ko in daidaita za a yi kawai a goge lambar su.
A kawai.
Ka gani yawa tunda akwai sai da ji ra'ayinku kowacce a baki ko
Darakta, kai gidanka ya cika ai shi yasa.
sai ka ji kowacce a baki ra'ayinta yadda ka san ita ce mai gadin masallacin unguwarmu, kowacce za ka ji babu wannan, amma kuma wata in ta sako ka a gaba. Ta wannan ne da ganin ki za ki iya faɗa.
Ah, haba darakta, kai ma shaida ne ai in dai mafaɗaciya ce.
To muna godiya, da haka za mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.